To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake haɗuwa a cikin wannan shiri. A yau za mu yi bayani ne akan yadda mutum zai haɗa wayansa da kwamfutansa ta hanyar Xender. So abu na farko da za ka yi shine za ka zo ka buɗe Xender a cikin wayanka kamar yadda kuke gani. Za mu zo mu buɗe ta. So in mun buɗe ta, gashi nan za ta kawo mana normal. Yauwa, za mu buɗe ta, gashi nan tana buɗewa. So gashi nan tana buɗewa. In waccan Xender ce da kuke gani kuke amfani da ita, waccan asalin Xender, so in ka ja haka zaka ga ta kawo maka wasu option ne irin wayannan connect da waye ɗinnan duk a ciki. So amma saboda wannan updated one ce, za mu yi amfani da ita. Ita kuma in ka zo ka za ka hau kan nan ne, wannan wurin da kaga kamar plus, so sai ka danna shi. Kaga ya fito da connect, connect PC, connect GIO, scan waye, duk za mu yi bayani akan su in lokaci ya bamu lokaci. So don haka sai ka danna connect to PC, connect PC wato connect to PC. Sai ka zo ka nan hotspot, inda aka rubuta hotspot, sai ka danna. Sannan sai ka zo ka nan inda aka rubuta create hotspot, sai ka danna create hotspot. Sai ka ɗan jira shi ya yawwa, ya yi creating hotspot yanzu. Sannan sai ka zo ka kan kwamfutanka. In ka zo ka kan kwamfutanka kamar haka, yau yanzu za ku gan mu a kan kwamfutan mu kamar yadda kuke kallo. Za mu duba wifi ɗinmu su wanne ne a kunne. To kun ga wurin wifi ɗinmu da ya zo shi sai ya nuna sunan Xender, gashi nan Xender. To sai mu danna a kai, sai mu yi connecting. Za mu yi connecting kenan. Muna danna connecting, to zai yi connecting. Ba mu jira shi ya yi connecting. Yawa, to gashi nan dai yana connecting, yana connecting, yana kammalawa. Sai mu, yawwa, ya kammala. Sai mu zo mu buɗe browser mu. Zan yi amfani da Chrome. Za ka iya amfani da kowace irin browser wajen buɗewa. So amma ni yanzu zan yi amfani da Chrome ne wajen buɗewa. So kai za ka iya amfani da duk browser da kaga ta yi maka. So sai mu zo mu nan wurin. So kamar yadda kuke gani, ga nan abubuwa da dama da dama. So za mu iya zuwa nan, sai mu rubuta wayannan lambobin da suke jikin shi wannan abin nan waya da suka bamu. Ba nuna muku su 606. Yawwa, in kun kula ga nan wasu lambobi, wato ga su nan wasu lambobi. Sai ka zo ka ɗauko wayannan lambobin ka rubuta su a wurin searching. So kana rubuta 19 something something, ga su nan duk sun fito a nan kamar yadda suke jiki. Da yake mun taɓa amfani da abun, in baka taɓa ba kuma duka, so dole sai ka cike su, ka yi amfani da su tukun sai ya fita. So amma da yake mun riga mun taɓa amfani da su, so yanzu ga su nan sun fito. Sai mu abin nan ɗinsu, sai mu yi enter kawai. Za mu yi enter, ta tafi searching na abin nan ɗin. So yanzu ta aika mana saƙo cewa wayar mu tana so ta yi connecting da kwamfutan mu. Saboda haka za mu je mu ga inda ita wayan take so ta yi connecting da kwamfutar tamu take so ta yi connecting da wayar mu. Da haka kun gani yau, kun gani yanzu accepting ya zo shi nan. An ce daga kwamfuta za mu yi accepting nan sai ta yi connecting. To don haka sai mu danna accept a nan. Muna danna accept a nan, za ku ga tana rolling, tana rolling. So can ma kuma gashi can tana rolling. So kun gani nan wurin duka ya kawo mana wurin hotunan mu ne. So yanzu babu inda za mu daga nan wurin, kawai za mu ci gaba da ayyukanmu ne a cikin can, a cikin kwamfuta. So za mu yi start in muka so, sannan kuma sai mu buɗe hotuna muka so na cikin wayar mu kenan. Duk hotunan da za ku gani a nan duk na cikin waya ne. Za mu yi skipping. Muka yi skipping, zai buɗe mana gallery namu gaba ɗaya na cikin waya.
Yau gashi nan gallery namu ya shigo. Kamar yadda kuke gani, gallery wayarmu ya buɗe. Nan hoto ɗaya ne, shi yasa na nuna ɗaya. Nan hotunan gasu nan duk a inda kuka gani, to gasu nan duka sun fiffita. So yadda za ka yi connecting na wayanka kenan da kwamfutanka cikin sauƙi. So nan wurin kuma za ka iya amfani da shi wajen ɗora ta wannan wurin da kake gani, za ka iya amfani wajen ɗora abubuwan da ka so ka ɗora su ta nan ɗin. Misali, ina so in ɗora hoto kan wayata, so zan zo ni nan wurin photos, sai na yi clicking, sai na zo kan upload, sai na danna kamar yadda kuke gani. Yanzu ina danna kan upload. Yawwa, gashi nan ya kawo ni kan upload. So zai nuna min na je na ɗauko hoton da nake so na ɗora. To hoton da nake so, misali kamar wayannan ne, so ina son wannan ya hau kan wayata, so zan tura shi. Misali zan ce number 2 ɗin. So kun gani ya je shi kan wayata. Yanzu in na je ni kan wayata zan gan shi. So in kuma ina so in ɗauki hoto ne daga nan ya je shi kan abin nan ɗina, so duk zan iya yi kuma zai je shi. So don haka kun gani kamar wannan hoton zan iya yin haka, na sauke shi akan kwamfuta ta. In na je desktop, in na je kan download na kan kwamfuta ta, zan duba sunansa gashi nan set hadis waye, to zai ya sauko kan abin nan ɗina. Haka ma in bidiyo ne, in zan ɗora zan bi ta nan ɗin kamar yadda kuka gani, zan bi ta nan ɗin. Haka ma in ɗauka zan yi, zan ɗauka misali kamar wannan bidiyon ina so in ɗauke shi, so zan yi haka, zai tafi kan abin nan ɗina. Gashi nan yana ta tafiya, yana ta tafiya. Yanayin nauyin bidiyo, yanayin tafiyansa dai. So haka zaka tafi, ko me kake so ka ɗora, ko me kake so ka ɗauka, zaka bi ka ɗauka. Kuma zaka iya play ɗin waƙa in waƙa kake so ka ɗauka a ciki kafin ka ɗauka ɗin, insha Allahu. Yanda abin yake kenan, sai mu haɗu a wani darasin na gaba domin ganin yadda za ka yi wani abu daban. Ku kasance da shafin Arewa Tech. Arewa Tech naku ne. Sai an jima.